Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya kama wani jirgin man, wato jirgin ruwan dakon man fetur da ke kan hanyarsa ta zuwa Kamaru ɗauke da gurbataccen man da aka haƙo daga jihar Ondo har lita 800,000. A cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Litinin, ya ce jirgin mallakin wani kamfanin ƙasar nan ne mai suna MT Tura na biyu, ya kai shekaru 12 yana dakon irin wannan man a ɓoye, kuma a yanzu haka za a lalata shi domin ya zamewa masu irin wannan sana'a darasi. Bangaren man fetur ɗin ƙasar nan na fama da rashawa tsawon gwamman shekaru, inda ake satar ɗanyen mai da kuma kafa haramtattun matatun man a yankin Niger Delta. A shekarar 2022 gwamnatin ƙasar nan ta ce tana asarar sama da gangar ɗanyen mai 470,000 a kowace rana sanadiyar waɗannan ayyuka. A watan Agustan shekarar 2022 ɗanyen man fetur ɗin da Najeriya ke fitarwa ya ragu zuwa ƙasa da ganga miliyan 1 a kowace rana, adadi mafi ƙaranci a cikin shekaru 30. Tanan kuma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce dole ne ƙasashe na yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka su daina cin zarafin masu bankaɗo ayyukan rashawa, a maimakon haka ma sai a ɗauki matakan kare su. A Talatan nan ne aka cika shekaru 20 da cimma yarjejeniyar ƙasashen Afirka ta kiyayewa da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Babbar sakatariya a ƙungiyar ta Amnesty, Agnes Callamard, ta ce irin halin da masu fallasa rashawa ke shiga a ƙasashen yammaci da tsakiyar nahiyar Afirka abin babu daɗi. Waɗannan mutane fa mutane ne da ke taka muhimmiyar rawa tare da sadaukarwa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. To amma sai ka ga daga ƙarshe su ake kaiwa hari ko kuma wulaƙanta su saboda kawai sun bayyana gaskiya. Ta ci gaba da cewa dole ne gwamnatoci su tashi tsaye wajen kare haƙƙin ɗan adam da girmama masu kwarmata bayanai ta irin waɗannan hanya da ma biya musu dukkanin buƙatunsu saboda rawar da suke takawa wajen bayyana marasa gaskiyar. A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gudanar da taron bita domin wayar da kan al'umma akan yadda aka gudanar da zaɓuɓɓukan da suka gabata a bana a jihar Katsina. Taron, wanda ya samu halarcin ma'aikatan dindindin da na wucin gadi a hukumar ta INEC, an shirya shi ne da nufin jin ra'ayoyin ma'aikata akan irin matsaloli da aka fuskanta a yayin zaɓen domin magance su da kuma nasarorin da aka samu domin ingantawa a kansu a nan gaba. A zantawarsa da manema labarai, shugaban INEC a jihar Katsina, Farfesa Yahaya Ibrahim Makarfi, ya ce hukumar ta saba yin irin wannan taro a duk shekara bayan da aka kammala babban zaɓe domin jin shawarwari da kuma tattara bayanai daga ma'aikatan hukumar da nufin inganta tsare-tsarenta.
Abin da ake yi shine muna tattara wato mutane da muka yi aiki da su domin mu fahimci wasu abubuwa da mu ba za mu iya fahimta ba kasafai kawai daga nesa. Tunda su ne suka yi aikin nan, yana da kyau a zauna a irin wannan taro saboda a tattauna, a abin nan kowa a ji ta bakin shi, a ji ta irin matsalolin da aka samu, da irin nasarorin da aka samu waɗanda za a ƙara ingantawa, matsalolin kuma da aka samu waɗanda za a iya magance su, a magance su zuwa nan gaba insha Allah. Wannan shi ne maƙasudin.
A nan kuma wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta dakatar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga gurfanar da kwamishinan zaɓen Adamawa da aka dakatar, Hudu Yunusa Ari, akan ayyana Aisha Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Mai shari'a Donatus Okorowo shi ne ya bayar da umarnin bayan da lauyan da ke kare Mrs. Dahiru Binani, Mr. Michael Andoka, ya gabatar da buƙatar hakan. A cikin buƙatar da suka gabatar, 'yar takarar gwamnan ta APC ta shigar da INEC da babban mai shari'a na ƙasa ƙara. A yayin da yake gabatar da buƙatar a ranar Litinin, Andoka ya ce kamata ya yi har sai kotu ta tabbatar da matsayin wacce yake karewa kamar yadda sashi na 149 na kundin zaɓen shekarar 2022 ya tanadar kafin a gurfanar da Yunusa Ari. Ya ce sun rubuta a kotu domin nuna mata cewa karar da suka kai mai ƙarfi ce. Ya ce a cikin takardar da suka rubuta sun ce sun amince cewa za su amince da duk wani hukuncin kotu idan aka tabbatar da cewa karar ba mai ƙarfi ba ce.
Nan ma Aisha Dahiru Binani, wacce aka fi sani wacce ta kasance 'yar takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Adamawa, ta sake kai ƙarar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, kamar yadda aka rawaito a baya cewa INEC ta soke shelanta ta a matsayin gwamnan Adamawa a zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Binani, wacce lauyanta Michael Andoka ya wakilta, ta gabatar da sabuwar ƙara a gaban mai shari'a Donatus Okorowo na babbar kotun tarayya da ke Abuja. A cikin ƙarar kuma, 'yar takarar jam'iyyar APC ta bayyana INEC da jam'iyyar PDP da ɗan takarar ta gwamna Ahmadu Fintiri a matsayin waɗanda take ƙara. Binani dai na neman a bincike hukuncin da INEC ta yanke na sauya shelanta ta tun da fari a matsayin wacce ta lashe zaɓe da kwamishinan zaɓe na jihar Hudu Yunusa Ari ya yi. A yayin sauraron karar a ranar Litinin, Andoka ya bayar da hujjar cewa kotun sauraron kararrakin zaɓe ce ke da hurumin tantance makomar wacce yake karewar, inda ya ambaci sashi na 149 na dokar zaɓen shekarar 2022. Ya kuma bayyana damuwarsa cewa matakin da INEC ɗin ta ɗauka zai hana Binani tanade-tanaden da ke ƙarƙashin sashi na 282 ƙaramin sashi na 6, wanda ya ba da damar kwanaki 180 domin warware karar da ta shigar a gaban kotu a ranar 6 ga watan Mayu. Andoka ya sanar da kotun cewa a baya an shigar da irin wannan kara a gaban mai shari'a Inyang Ekwo, wanda ya umarci Binani da ta garzaya kotu domin wani lamari da ya shafi zaɓe. Daga Adamawa kuma sai jihar Kano, inda gwamnan jihar ta Kano Abba Kabir Yusuf ya mayar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa akan mukamin shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano. A sa'ilin da yake tabbatar da komawa kan mukamin ga sashen Hausa na BBC, Sheikh Daurawa ya ce lallai a yau ne na je ofishin SSG na karɓo takardar kama aiki. A watan Mayun shekarar 2019 ne Sheikh Daurawa tare da wasu jami'an hukumar ta Hisba a wancan lokacin suka ajiye mukamansu. Duk da dai babu cikakken bayani akan dalilin ajiye aikin nasa a wancan lokaci, an yi amannar cewa hakan ya faru ne sanadiyar rashin jituwa tsakaninsa da tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. A tattaunawar tasa da BBC, Sheikh Daurawa ya ce ya sake karɓar mukamin ne kasancewar gwamnatin ta yanzu ta nuna min cewa da gaske take yi, sun nuna min cewa da gaske za su yi aiki. Ya ƙara da cewa dalilin da ya sa na ajiye aikin a baya shine saboda aikin ya ƙi yiwuwa daga ƙarshe-ƙarshe. A tattaunawa tasa, Sheikh Ibrahim Daurawa ya ce babban abin da zai mayar da hankali a kai shine batun auren zawarawa, kamar yadda gwamnan jihar ya alkarwanta. Ana fargabar 'yan bindiga sun halaka wasu jami'an 'yan sanda huɗu a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara da ke shiyar arewacin ƙasar nan. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun afkawa 'yan sanda da harbi akan wato da harbin kan mai uwa da wabi ne sa'ilin da suke bakin aiki suna bincike a wani shingen binciken ababen hawa. Tuni dai rundunar 'yan sanda ta bakin kakakinta ASP Yazid Abubakar ta tabbatar da afkuwar lamarin, sai dai kakakin ya ƙi cewa komai game da adadin yawan 'yan sandan da suka mutu. Mazauna ƙaramar hukumar ta Bungudu sun shaida wa manema labarai cewa bayan tserewar 'yan bindigar sun iya ƙidaya gawawwakin 'yan sanda guda huɗu. Rahotanni sun ce kafin wannan harin sai da 'yan bindigar suka fara da kisan wasu mutane guda huɗu a ƙauyen na Bature da ke kan hanyar Gusau, sa'annan suka sake kutsa kai ƙauyen ta Gero, inda nan ma suka kashe mutum guda, sa'annan suka tafi da tarin shanu. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya dakatar da ayyukan 'yan jari bola a sassa 27 na jihar. Gwamnan ya ɗauki wannan mataki ne da nufin kare irin waɗannan masu sana'a daga ci gaba da kashe su da 'yan Boko Haram ke yi a wajen garuruwan ƙananan hukumomin jihar. Ba a san adadin matasan da ke irin wannan sana'a da ke tafiye-tafiye zuwa garuruwa domin sana'ar da aka kashe ba. Da yake sanar da ɗaukar matakin, Gwamna Zulum ya ce a cikin shekaru 5 da suka wuce an kashe mutane da dama a sakamakon yawan jari bola da suke, abin da ya janyo gwamnatin jihar ta fara bincike a kai kenan. Ya ƙara da cewa kuna ganin wannan wajen duk waje ne mallakin gwamnati, sa'an nan daga baya kuma waje ne mallakin kamfanonin sadarwa. Don haka irin waɗannan sana'o'i zagon ƙasa ne da ake yi wa gwamnatin tarayya, don haka na bayar da umarnin dakatar da wannan sana'a. Zulum ya ce yawancin masu irin wannan sana'a kuma Na lalata kayayyakin gwamnati da ma na kamfanoni masu zaman kansu, don haka ba za a amince da irin waɗannan mutane ba. Gwamnatin jihar ta ce za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro domin tabbatar da an kama duk wanda ya nuna kunnen ƙashi ko ya karya wannan doka. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Nasarawa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5, inda ta baiwa gwamnatin jihar wa'adin makonni 2 da ta biya mata dukkanin bukatunta. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa ƙungiyar ta tsunduma yajin aikin ne bayan gazawar gwamnatin jihar wajen aiwatar da ƙarin matsayi ga wasu mambobin ƙungiyar har na tsawon shekaru 9 da ƙarin albashi sama da shekaru 12. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan taron gaggawa na majalisar da ta gudanar a Lafiya, babban birnin jihar, shugaban ƙungiyar a jihar Dr. Peter Ata ya bayyana cewa sun yanke shawarar dakatar da yajin aikin gargaɗin na kwanaki 5 ne domin rage wahalhalun da al'ummar jihar suka shiga. Ata ya ce ƙungiyar ta umarci mambobinta da su koma bakin aiki a cikin gaggawa domin ceto rayuka. Idan ba a manta ba, tun a ranar 13 ga watan Yunin shekarar 2023 ne ƙungiyar ta ba da wa'adin kwanaki 21 domin biya mata bukatunta kafin ta shiga yajin aiki na gargaɗi. To nan ma batun yajin aiki ne, inda ƙungiyar malaman makarantun kimiyya da fasaha ASUP da ke kwalejin kimiyya ta tarayya a Ekpowe a jihar Bayelsa ta umarci mambobinta da su shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Litinin saboda rashin aiwatar da ƙarin matsayi da alawus alawus na koyarwa da kuma rashin kyawun yanayin aiki. An bayyana haka ne a wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Comrade Agada Franklin da babban sakatarenta Justice Ikirigo suka baiwa manema labarai a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakin shiga yajin aikin ne a wani taron gaggawa da ta gudanar akan wasu batutuwa da ke da illa ga mambobin ƙungiyar. Sanarwar ta sake bayyana cewa shiga yajin aikin ba makawa saboda ƙungiyar ta taɓa dakatar da yajin aikin gargaɗi a ranar 31 ga watan Agustan shekarar 2022, sannan ta fitar da tunatarwa a ranakun 6 ga watan Disamba shekarar ta 2022 da kuma 10 ga watan Maris ɗin shekarar 2023 da muke ciki. Ta nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa an samu raguwar amfani da man fetur a faɗin Najeriya a cewar kamfanin mai na NNPCL. Ku biyo masu sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta ce sama da lita biliyan 11 ta man fetur aka yi amfani da ita a sassan Najeriya a cikin watanni shidan farko na shekarar 2023 da muke ciki. Wannan rahoto na zuwa ne bayan cire tallafin man fetur da shugaban ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu ya yi ya sanar a yayin bikin taron rantsuwar shugabancin ƙasar nan a ranar 29 ga watan Mayu. Hakan dai ya yi nuni da cewa an samu raguwar amfani da man fetur a sassan ƙasar nan tun bayan cire tallafin, wanda hakan ya nuna cewa an samu raguwar adadin man da ake amfani da shi. Hukumar da ke lura da albarkatun man fetur na kan tudu da kuma na cikin ruwa ta ce a watan Yuni kadai an samu raguwar adadin lita miliyan 18.5 ta man fetur da ake amfani da ita. Hukumar ta ci gaba da cewa tsakanin watan Janairu zuwa Mayu kadai adadin man da 'yan Najeriya suka sha ya kai lita biliyan 9 ne da miliyan 900. Hakan dai ya yi nuni da cewa adadin man fetur ɗin da ake sha a kowace rana a faɗin Najeriya Ya ragu zuwa lita miliyan 18.5 bayan da gwamnatin ƙasar nan ta sanar da cire tallafin man gaba ɗaya. Nan kuma hukumomi a ƙasar Ghana na shirin gina tashoshin cajin motocin lantarki guda 1,000 a faɗin ƙasar nan da shekaru 5 masu zuwa domin cimma burin gwamnati na rage dogaro da amfani da makamashi mai gurɓata muhalli. A cewar Dr. Muhammad Amin Adam, ƙaramin minista a ma'aikatar kuɗi, matakin wani ɓangare ne na shirin gwamnati na gaggauta sauya tsarin sufuri a ƙasar. Ƙaramin ministan kuɗin ya ce za a fara gina tashoshi a hankali, sannan za a zuba jari kusan na dala miliyan 600 daga yanzu zuwa shekara ta 2070 domin samun hanyar komawa kan amfani da makamashi mai ɗorewa. Dr. Muhammad Amin Adam ya ce yanzu akwai motoci sama da 1,000 da ke amfani da lantarki a ƙasar ta Ghana. Tuni dai wasu kamfanonin da ke kera motoci masu amfani da lantarki suka isa Ghana, abin da ke ganin samar da tashoshin cajin motocin zai ba su damar kera irin waɗannan motoci. Daga fannin labaran ƙetare kuma, manyan ƙusoshin ƙungiyar ƙasashen gabashin nahiyar Afirka sun amince su tura dakaru zuwa Sudan, inda yaƙi ya ɓarke watanni 3 da suka gabata. A wata tattaunawa a ƙasar Habasha, ƙungiyar ƙasashen yankin ta ce tura dakarunta zuwa Sudan zai taimaka gaya wajen kare fararen hula da kuma tabbatar da isar ma'aikatan jin ƙai. Idan aka yi la'akari da yadda faɗan ya tsananta a yanzu da kuma rashin bin doka da oda, ga alama akwai rashin tabbas za a iya tura dakaru cikin gaggawa. Haka zalika, ana ganin akwai yiwuwar ɓangarorin biyu da ke fafata faɗa da juna za su yi adawa da tsoma bakin ƙasashen duniya. A yayin taron, an yi nufin haɗa dakarun gwamnati da kuma dakarun sa kai waɗanda ba sa ga maciji da juna. Sai dai a wata sanarwa ƙungiyar ta yi takaicin rashin halartar taron daga dakarun soji na gwamnati, a maimakon haka suka tura wakilai. Shugaban rundunar dakarun na Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya zargi ƙasar Kenya da ke a matsayin shugabar ƙungiyar ta gabashin Afirka da goyon bayan dakarun sa kai na RSF a maimakon zama mai shiga tsakani. Nan kuma shugabannin ƙungiyar tsaro ta NATO sun hallara a babban birnin ƙasar Lithuania, inda za su gudanar da babban taron da zai yanke hukunci akan ci gaba da marawa Ukraine baya a yaƙin da take da Rasha a Turai. Wakilin wato kafar yaɗa labarai ta BBC ta ce wannan taro dama ce ta nuna haɗin kai da ke akwai da kuma jajircewa wajen taimakawa Ukraine ɗin. Abubuwan da aka tattauna ko za a tattauna sun haɗa da sake salo da bijiro da wasu sabbin sharuɗa da za su taimaka wa dakarun ƙasar Ukraine. Sa'o'i kafin soma wannan taro, Turkiyya ta janye adawar da ta shafe tsawon lokaci tana yi akan amincewar Sweden ta zama mamba a NATO. Yanzu dai kawunan mambobin NATO rabe yake akan yadda za su baiwa Ukraine damar shiga cikinsu. Daga fagen wasanni kuma, kotun kare haƙƙin ɗan adam ta Turai ta amince da ɗaukaka ƙarar da 'yar tseren Afirka ta Kudu Caster Semenya ta yi akan hukumar wasanni ta duniya. Kotun ta ce an nuna mata wariya ne saboda wata buƙata ta son ta rage yawan sinadaran da ake samu a jikin maza domin shiga gasar tseren mata. Semenya ta kasance zakarar gasar Olympics har sau biyu a gasar tseren mita 800. Amma rashin rage yawan sinadarin da ake samu a jikin maza ya sa aka hana ta shiga wasan tseren tun daga shekarar 2019. Ta yi korafin cewa dokokin da wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na duniya ke aiwatarwa sun keta 'yancinta na shiga wasanni na mata, duk da cewa a bisa doka an bayyana ta a matsayin mace a lokacin haihuwarta da kuma bayyana ta a matsayin mace a duk rayuwarta. Wolves na gab da kammala ciniki a kan sake sayen dan wasan Jamhuriyar Ireland Matt Doherty mai shekaru 31 bayan barinsa Atletico Madrid, in ji jaridar nan ta Team Talk. West Ham na fatan cimma yarjejeniya ita ma da dan wasan Ingila mai buga tsakiya James Ward-Prowse mai shekaru 28 a kan fam miliyan 20, sai dai Southampton, wato ƙungiyar Southampton ta yi masa kuɗi a kan fam miliyan 40, in ji jaridar Mail.
Ana samun ci gaba a tattaunawar sayen mai tsaron raga na Kamaru Andre Onana a kan fam miliyan 48 daga Inter Milan zuwa Manchester United. Babu mamaki komai ya kammalu a wannan makon, inji jaridar Mail. Tottenham Hotspur na da ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniya da ɗan wasan Wolfsburg Micky van de Ven mai shekaru 22 a kan fam miliyan 25, inji jaridar Mirror. Everton ta tuntuɓi Manchester United akan ɗan wasansu Tom Heaton mai shekaru 37, inji jaridar Mirror. Manchester United ta ƙayyade fam miliyan 50 akan ɗan wasanta Harry Maguire mai shekaru 30, inji jaridar Manchester Evening News, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka kullum wurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.